Paikoro Local Government Area lies in the heart of Niger State along Minna Abuja Road, with its headquarters located about 20 kilometers from Minna town. Paikoro is completely an agrarian land, with its occupants largely farmers, who are mostly into yam produce in commercial quantity. People throughout Nigeria come to Paikoro town to buy yam and transport them to almost every part of Nigeria as business.
When I came on board, I got fertilizer from Dangote factory and gave people at a discounted amount. I think that time fertilizer was going for 25,000. We sold as low as 18,000, giving people discount of between 5,000 to 6,000. These are verifiable information I'm giving you. We did that because we are an agrarian community. Nothing happens in Niger, or nothing happens, sorry, in Paikoro until somebody sells yam. It is when we sell yam that we can have money from there to pay for school fees of our children, that we can have money to even marry and remarry.
In another development, Honorable Aminu Umar Yandayi, chairman of the council, has changed the narratives to a more enviable commercial nature of Paikoro Local Government Area through commitment, renewal, and progressive transformation. Aminu Umar Yandayi has proven to be certainly a game changer through his numerous projects scattered across the local government area. Since Honorable Aminu Umar Yandayi assumed office in 2023, 3 years ago, he embarked on a mission to reform local government administration, strengthen security architecture, enhance education sector, and uplift the standard of rural communities.
When you do a need assessment, you know what exactly your people need. So it's not really about showing up that you have all the millions or have all the billions. No, it's about need assessment. What are those things that are peculiar needs of your people? When you do that study, you'll be able to know what your people need at a particular point in time. So people can laugh over what we do, but it's as a result of need assessment that we do. And that is just fixing the right things at the right time.
Aminu Umar's approach to local government management has been hands-on, characterized by purposeful leadership. Empirically, his achievements are so tangible that no one can deny him of these landmark projects. On security, Paikoro Local Government Area was faced with the most threatening security challenges that witnessed falling apart of some communities. Communities like Adunu and Kwagana had daily unrest where police stations were destroyed, vehicles burnt, and security personnel were ironically withdrawn.
A lot of things happened. Police station was burnt. We had to rebuild. The senator made sacrifices, and today that police station is 100% completed. What remains is furnishing, and by the special grace of God, that is on. So once we can make available furnitures, vehicles for the police people to use, they will return as soon as possible. I want to also thank the police authority, the police commissioner for his support. He's willing to deploy back his men to that community as soon as those things that I've mentioned are put in place. So in security, yes, which is 50% of governance, I think we have not failed our people.
The council chairman, Aminu Umar Yandayi, with the support of key partners, Paikoro Local Government now boasts of fully reconstructed police stations. This development has given the people stability, thereby restored confidence and viable economy. Education, which is the best legacy and bedrock of every nation building, has been the center cycle of Honorable Aminu Umar Yandayi's focus and vision for Paikoro Local Government. Yandayi see education as the concrete sustainable development, thus has invested so much in it to improving learning atmosphere throughout the local government area.
As you can see, this very block of classroom we are standing is so dilapidated.
We tried several efforts to see that the block of three classrooms is fixed, but all our efforts were futile. But with the coming of Honorable Aminu Yandayi, that's the result we have to. He built this three block of classroom, well furnished, and also he built an ICT center, which he provided about 32 computers, which are in use today in this school.
Apart from infrastructural development, Paikoro Local Government Chairman Alhaji Aminu Umar Yandayi is into human capacity building, making sure that people are empowered through targeted audience for empowerment programs. This is even peculiar to women and youths. No doubt, Paikoro Local Government Chairman Yandayi has reduced poverty and has created new opportunities that has enhanced development generally.
I donated two motorcycles to them, and I ran a statistics, a financial statistics. I said there's no motorcycle that goes out and gets less than 10,000 naira in a day. So if I gave them two motorcycles, that means invariably they can be getting 20,000 naira in a day. In 1 month, they will have 600,000. With the two motorcycles in 2 months, they will have 1.2 million. Now, that 1.2 million can get them another motorcycle. If they do that in 4 months, they can buy a car. In associations that we have related with them in Lagos and in some other places, in Yoruba, especially Yoruba communities, this is what they do. There with time, you can begin to now finance, you know, children that are doing brilliantly well, take them to very good schools, special schools. Children that are good in football, you can look for football academy, put them and all of that. This is what developing societies in other places have done. So with all these things, I think we're not leaving our people. We are seeing how they can be empowered economically. Now, in that market, there is what we call loading and offloading. You load the cows, you offload them. Now, we can do that through the night. So it means we need to lighten the place. So what did you also do? If you go there again, you will see solar lights being provided. These things were never there before. So we're doing a whole lot to ensuring that our people get dividend of democracy. We are consolidating on what His Excellency the Governor is doing. We have gone together. You have seen our own little effort in the area of site and services. You have seen where we want, as an urban settlement, we want people to live in decent environment. That in itself is going to encourage people to build, you know, based on government plans. People will not just go and build haphazardly, have where you cannot have access of cars to and all of that, where if there's fire incident, you know, it will even be difficult for the rescue people to come and rescue and all of that. So now, by that example of a layout, we are saying that, you know, even where the locals will be constructing houses, at least they will conform to certain building plans, and you can have a more decent layout environment.
On infrastructure and rural development, Honorable Yandayi of Paikoro Local Government Area has performed creditably. He has carried out few roads rehabilitation and has also improved water supply to Paikoro town and many communities across the local government area. The chairman has sunk over 70 boreholes since he assumed office. On roads specifically, the chairman has made movement of people and farm produce easier to their communities because the rural communities that were once cut off now enjoy easy access to markets, schools, and health facility centers. Even the community leaders and the state leadership has acknowledged the progress made so far in Paikoro Local Government Area. And I see this is just the beginning as Paikoro Local Government moves forward, because for Honorable Aminu Umar, it is leadership driven by action.
Ya snu se godiya ga snu farin ciki, ko ba haka ba? Tun daga yi shasha snu sa pompo hni zhi ge nyi, yi de je godiya snu yi je abwa kari penya. Shashe kuma ze a bi wo munuchi hni nyi, shashe wo je a lo dokaka le bye bwa.
Kuma mun gode da Wannan famfon da aka kawo mana, mun ji daɗi kuma sosai, kuma muna amfana da shi, kuma muna roko mu ƙara samun wani saboda muna da yawa a nan ɗin, mun kai kamar misali kamar mun fi 3,000 ma a nan yawan mu. To famfon ɗin kamar ya yi mana kaɗan, amma ko yanzu muna dai amfani da shi, amma mun da hali muna buƙatan ƙari.
Mun gode da famfon da aka kawo mana, kuma jama'a suna godiya. Nan yanzu dai ni ne farkon magana saboda jama'a ba sa nan, kuma zan yi godiya ne a kan mutane na saboda ni ne woman leader ɗinsu. Duk abin da na ci akan mutane na ya zauna. Mun gode da ruwan da aka bamu, mun gode, mun gode.
Seriously, we have to thank the Honorable Council Chairman, Honorable Aminu Yandayi, for his kind gesture. He have been doing a lot. The borehole is being brought by him, and we say a very big thank you.
Shekara ɗaya har da watanni ba mu da wuta a unguwa, amma yanzu kan alhamdulillah da muka samu wutan nan muna cikin farin ciki da har ya sa wasa muka yi a unguwan nan da ya kai wajen guda uku, har da maulidi da muka gode ma fiyayyen halitta da Allah ya sa muka samu wutan nan. Yanzu haka ba zafi, ruwa available muna samu saboda ga wuta, amma da mun yi wahala da har ana sai da ruwa ₦50, ₦70, amma yanzu nan godiya muke da ruwa ya dawo ₦30.
Abin da ya faru a wannan dan an yi abubuwa da dama wanda ni yawanci ma ni na ji labari ne don bana nan, amma da na dawo na ga ana making some ceremony da sauransu saboda suna murnan cewa akwai wuta a unguwa available. Yanayin da ake ɗauke-ɗauke yanzu ma an daina yi saboda akwai wuta, ko ina yana da haske, ko da dare ya yi ma ba irin gayu masu fita suna ɗauke-ɗauke kamar da ake yi da.
So da idan ma mutum zai gitta ma kan titi, tsoron wajen ga yake ji saboda kurmi ne wajen, ba irin macizan da ya rage ma mu ba mu kama nan ba. So mu ba mu da abin da za mu ce, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode mai, Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Inda ya kama Paikoro da kyau, Allah Ubangiji ya kawo wani kuma wanda zai zo ya taimaka mana haka ko da bayan ba shi nan. Mun gode.
The chairman has certainly set a pace such that prioritize the people first and for a better future. Paikoro Local Government is one of the largest local government areas of Niger State that comprise of 11 wards with a total number of 232 polling units with natural fertile land so good for farming. Under the watch of Honorable Aminu Umar Yandayi, Paikoro has witnessed unparalleled development in different sectors. Before we take these projects ward by ward, here are some of the projects executed by the chairman. Renovation of the Tungan Malam Abattoir, 18 boreholes within Chimbi Ward, 4 boreholes in Nukuchi Tungan Malam Ward, 20 boreholes in Gwam Ward. Some other social amenities executed by Honorable Aminu Umar includes provision of palliatives to kidnapped victims' families, gave out special assistants and senior special assistant appointments to the unemployed youths, cash donations to the less privileged. Yandayi donated 35 streetlight solar power at the Paikoro Local Government Cattle Market and 10 streetlights of solar power at the central store of cereals crops produce. He overhauled the Adunu Ward transformer, installed electricity transformer at Tudun Wada Kafin Koro, fully renovated the Corpers Lodge in Paikoro Town. Ajibade Oluseun, Shuaibu Nafiu, and Priscal Elutamzo are some of the corpers currently serving in Paikoro Town who expressed their satisfaction on the chairman's care for corpers' accommodation.
As corpers, we appreciate the local government chairman, Honorable Umar Yandayi. He's like a father to us because, yes, he has been taking care of us very well and staying in the Corpers Lodge because it was renovated by him. Yes, he did a very good job, very nice job, and he has very grateful to our the lodge. So we really appreciate his and his efforts, the good accommodation they provide to us. So we really appreciate you. Thank him very much. Although we heard a lot about the work, his good work for his people and to us too, because it's not easy for a local government to provide a good accommodation like this. So we really appreciate his support.
We need some mattress and some innovation in the corpers lodge. There are some places that are leaking. This first room here, nobody's staying there, the bus is vacated. The one at the back is leaking, and the toilets need some touch. And we appreciate it, they provide us with water, because we struggle with water. We used to go far away or come over to get water.
However, like the Oliver Twist, the corpers made demands like the need for more mattresses, improve water accessibility, build soakaways, and to also improve the roofing of Corpers Lodge. In Nukuchi Tungan Malam Ward, Honorable Aminu Umar Yandayi had done lots of projects like the drilling of 4 boreholes in the ward, enhanced peaceful atmosphere, provided sport facilities and kits like football, jerseys, and many others, earlier itemized in this documentary. Nasir Sani, the ward chairman, Honorable Alhaji Usman, councillor, Said Mohammed, the youth leader, authenticates these projects.
Ko da matsala ya taso haka, irin za su samu matsala da Fulani da Gwara.
Da ga ba zai kasa a gwiwa ba, mai ba shiga ya turo security a zaman lafiya. To kuma ba inda ake son shugaba
kamar irin haka ne kula da talakawarsu. Especially za a ji ya ce shi ba ƙauye ne, ba wai shi ba ƙauye, shi ma haife shi a ƙauye, za ga yana kulawa da mu ƙauyen. To yanzu dai muna kira gare shi, Allah ya ƙara mai hikima, ba Allah ya bar shi da iyawan shi.
Yi ga la ka to woro woro yi ro gba yi ga goda le ba aga za si a transformer ha shi. E nga a yen mi shi ge hin a di ji fu nu siyasa beta yin nu Aminu Yandayi ga nga ya wa shasha nga su wo nu ga zhi ya se ga gye. Kuma shasha snu a transformer ha lo ba ge wori ba ba gye sai dai a gna transformer ya da ɓwa masala. Kuma insha Allahu wo je emi yna yi wa je transformer hna ba snu.
Lallai a ɓeta da a ɓeta sada e gna mi te ɓangare wori ɓwando ɓe gbmi gbmi kaga ko woni nga da ɓeti a youth chigo nu. Lallai wo yi za nu ye wo ye a youth yi shna ɗye ɓa da ɓwa wna da hna, Alhaji Aminu Yandayi chairman. Wo yi za nu ko sasa he ga wo je ɓwa wo ya, he ɓwa he ga ɗye wo la sa ye immediately kila wo uzuri dere zuwa anjima wo zhi lo wo ɓe snu tuntuɓa ɓe ga ye masala nyi wa da tugo. Ke yi re nyi kuchi ɓangare nyi lalle wa eɓe snu da dama ja youth.
In Tutungo Jebna Ward, Sani Kure, the ward chairman, and the Honorable Abdul Fatai were readily available, who spoke about the chairman's scattered projects in the ward and many other achievements.
Na farko Aminu a kofi ji wa da wa ta ba ji fu jere ba kana kori yi wuro shi ro wa ta ta su ka o. Aminu ga gna are bo bo woro ga su ho yi to insha Allah ka dere be kpe ma ga be shi Aminu a be su no wo yi. Woro babban godiya hna ge ni ga snu Aminu yi. Yi re ward de yi ra yi gbe de yi re ga da beta ge to Aminu yi re farin ciki na Aminu tutu yi wa zhi a dide re ward ga snu.
Kikiri Paikoro be ke nyi dna godiya nyi youth leader Tutungo Jebna nyi o. Dan dalili ma gbmi kate re bye ma, iro Tutungo Jebna ma yi Paikoro be wa kpmi idi gnu region first. Wa snu idi region ya a snu idi region nyi muna ma ga nyi kute tu ɓe ye nu. Sannan kuma aɓe lugu ri ɗye nyi pe nyi chairman da yi wa zhi la snu masallaci du ma idi region nyi wa wo ji 500,000 yi wa snu masallaci ba ge, amma wo zhi lo wo ga je wa ya. Sannan kuma wa lo fye kuchi wa wo ji 500,000 ba 50 ba go ba nuwna se, amma wo zhi lo tuto a kwalabati re da yawa ɗye wo ga wna gna ji akwati wo da ɓa ɓwa yna ɓa kna zhi he nyi. To nyi pata nyi godiya dna ma po nyi a sannan kuma agbafu ye nyi shi ɓa wa nyi, nyi wa wo wye dna ɓa. A za makaranta zo snu nyi, ɓe wa kpe ɓa snu a de kuma ga makaranta nyi, lo ku ɓa le bye ɓa ge jni she loko da nyi la de a jama'a. Sannan kuma wo chairman ɓeta da da dama a pompo yi wa wo zhi wo nyi wyi, azugo yi wo zhi wo snu ba. Shi shasha zhi wa de zhi mulki nyi ga yi ɓe ga da nyi yi snu godiya 100%. Kuma shasha wo gbma snu wo gbma ɓwa shi ye wo ga kpe a talaka ɓe shni pe ɓe nyi don wa kpe fu ɗyi gaskiya.
Wa dyi fu ɓoɓo woga gna woga snu nyi, woga snu ɓe nu, ko zada ga lo waga snu juyewa woga snu ɓe nu. To enu pata shi wa shi ɓwa sheshe gbmi wa shi yna.
Na farko, ya ajiye mana transformer wanda mutanen Kwarafma za su shiga wuri da shi. Don wannan Kwarafma ɗin nan sun kai kamar shekara 10 ba su da transformer da za su gani abubuwa da, saboda Kwarafma ta zama babban gari. Akwai wayanda suke business, akwai wanda suke walda, da dama dai mata suna wasu abubuwa da mazajen da suke ciki. Amma da zarar aka kai wannan transformer, yanzu ina gan business ɗin ya sake tashi. Na biyu, Aminu ya koma ya je ya yi sallan Idi a garin Togo.
As for Chimbi wards, projects carried out by Yandayi's local government council administration earlier enumerated and shown in this documentary, we spoke with some of the beneficiaries, listening to their testimonies.
Mu ba za mu bar roko ba tun da mun samu rabo, muna kara roko domin akwai shirin da ya taba kira mu a party, ya ce zai yi gyara a katafila na local government nan. Sannan shi zai bi kowane kauyuka ya yi gyara hanya. To daga baya aka zo aka kwashe. To rokonmu, kamar kauyuka namu wasu hanya a cikin fadama ne. Muna roko ko in ya sake dawo na biyu, to muna nema ko dutse ne a kwashe a kawo mana, ko a nema wani tipa ya kwaso wasu kasa yanda za a yi level a wuraren. Domin taimakon da ya yi mana, mun ji daɗi, shi ya sa muka yi goyon bayan shi ya dawo na biyu domin bakin da ya ajiye na aiki ya karasa ci gaba.
Akwai SA da ya fara kawo tallafi ma youth da mata, an ba su kowane wata za a dinga ba su har sun samu wata 10, ana ba su 10,000 kowane wata a Chimbi Ward. Na biyu, akwai kwanakin baya insecurity, mun samu problem na insecurity a Chimbi Ward. Ba Chimbi Ward kaɗai ba, har Kafi, har anan axis ɗin can. Amma da zuwan shi, a karan kaina ma na son bar Chimbi. Amma da zuwan shi Honorable Aminu Yandayi ya kawo mana security, sun tsaya, sun tallafi, sun ba mu ƙarfi, har yanzu muna kwanciyar hankali yanzu. A kwanakin baya still a lokacin akwai yadda ɓarayi sun zo sun kashe wani, ya zo da tallafin abinci ya ba su.
To, ni magana da zan yi ta ɓangaren mata, magana da zan yi, na gan kansila ya yi. Da ba mu da ruwa, amma da ya zo sai ya kawo mana ruwa, muna wahala ruwa. Da abincin da za mu yi da ruwan ba mu da shi. Amma da ya zo ya kawo mana ruwa muna amfani da shi. Ba ni da yawan magana da zan yi, sai dai in nuna mishi godiya a yanda ya yi har ya ba mu ruwan muna amfani da shi yau, kuma ba mu da wahala. Ba ni da yawan magana.
Kafin Koro Ward has 27 polling units, one of the largest in the local government. Substantial achievements were recorded in Kafin Koro Ward. Prominent among these include installation of electricity transformer in Tudun Wada. He secured Kafin Koro and Paikoro against insurgency, thereby restored peace, promotes parties' unity and mutual cooperation, sold fertilizer to farmers at subsidized rates and across the local government area. Donated three motorcycles to security personnel to ease their operations. He distributed planters and generators. Also provided 16 senior special assistant appointments. Empowered youth and women through hairdressers group, Barbers Association, Yam Loaders Association, and donated 20 wheelbarrows to them.
A kashin gaskiya akwai wasu wurare a wajajenmu kamar Tudun Wada, ya sun kwanaki can suna wahalan wuta, ya kawo musu transformer ya ajiye musu, yanzu suna shan wuta. Akwai wani wuri kuma a nan Jibidiga, the same unit ne na Kafin Koro, ya kawo musu transformer ya ajiye. Yanzu da matayen nan ba su wasu ayyuka, amma yanzu daga suna yin kankara, suna yin abubuwa na sanyi, suna sayarwa da al'umman kasan Jibidiga. Na gani Abin da shi Honorable Yandayi ya yi, gaskiya za mu ce mai Allah ya saka mishi. Sannan kuma akwai lokacin da mun yi wahala guje-guje, guje-guje, an kama yaro na ya wata 3 a hannun manyan daji. Ya zo yana ta kuka a kofan gidana, ya kuwa yi mun alheri, ya kuwa taimake ya za a yi a dawo da wayannan da aka kama. Gaskiya ya yi rawan gani, sai dai mu cewa Allah ya saka mishi. Sannan kuma Honorable Yandayi, guje-gujen da mun yi a kasan Kafin Koro, daga Allah sai shi. Ya kawo ruwan sanyi ya yayyafa a cikin kasan axis namu. A yanzu mutum zai ajiye tabarma a waje ya kwanta lami lafiya, ya tashi ya je gona. Da ba mu zuwa gona, a yau fa muna zuwa gona. Gaskiya ba za mu iya faɗin ababen da Yandayi ya gama yi, ya yi ayyuka barkatai. Muna roƙon Allah ya kara mai lafiya. Muna roƙon Allah ya sa yanda yana wannan ayyukan ya yi fiye da da zuwan shi na biyu. Wasu yaranmu a kasan Kafin Koro suna ihu sun ce wai yaya za a kawo mana da wannan mutum mai son talakawa, to kuma Allah bai da ba sanya da mana. Sai dai mu cewa Allah mu gode. Iya bayani da kenan a harkan da Honorable Yandayi ya aikata a kasan Kafin Koro. Gaskiya ya mana. An kone mana police station. Shi ya tashi ya buga kirji, ya yashi ogan namu gaba daya, babanmu senator, aka yi aka tayar mana da police station. Yanzu ga station an je za a gan kaman wani kasa ne. An gina station din na ta fiyas. Sai dai mu cewa Honorable Yandayi, Allah ya saka mishi. Mun yi wasu council chairman kwanakin baya. Akan guje-guje na har hakuri da sake dawowa. Ba su yi rawan shi ba. Ba su me rawan shi ba. Ya yi rawan gani yanda mun samu sauki a kasan Paikoro. Bai ji wani abubuwan da ke zai kawo mana cin baya, nan da nan za a gan shi a Kafin Koro. Kafin Koro har mun ba shi suna Aze Azere na Kafin Koro. Kama me ya ma'ana Aze Azere? Yana kusa da sarki, sarkin Kafin Koro. Sarakunanmu na Kafin Koro suna yaba mishi. Ba kaman hakimin Kafin Koro, ba kaman hakimin Jibidiga. Suna nan za ku ji a rediyo ababen da suke faruwa a kasanmu, kuma Yandayi gaskiya Allah ya saka mai.
Akwai program da muka yi spearheaded by shi Aminu Umaru Yandayi, chairman na Paikoro Local Government. Mun partner da wani NGO wanda sun kawo mana seedlings na masara, wanda a program din nan 300 women cut across the 11 electoral wards da muke da su, su yi benefiting from that. Shi ya biya kudin transportation nasu to and fro, sannan kuma an ba su abinci a wurin, sun gama kuma aka ba su irin masara. Wannan ba da gaskiya yawanci sun ji daɗin program din nan a ranan. Sannan kuma muka bi ta sashen kiwon lafiya, that is primary health care kenan. Shi mai girma gwamna ya yi mana asibiti a nan a Tungan Malam. To ta haka shi council chairman kuma ya sayi gadaje da mattresses guda biyar da kuma aka kai model primary health care, model hospital nan Paiko da katifa guda 10. Akwai kuma delivery coach ko delivery bed ake ce mishi, wanda muka yi don mun je wani asibiti a can wannan ƙauyen Wabi. In fact, ni na je na shiga asibitin, sai na ga wata mata tana naƙuda a ƙasa, wanda ethics na health bai kamata a ce mace ta haifu a ƙasa ba. Da na zo na gaya mashi, maza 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 ya ce a je a tambaya nawa ne delivery coach. An mun je mun taya delivery coach din nan, an je an sayi delivery coach din nan, an kai ma ƙauyawan nan. Yanzu nan ba zan iya manta namban 'ya'yan da aka karɓa delivery nasu a wannan asibitin Wabi ba.
Dalili kuwa shine, Aminu Yandayi lokacin da aka zabe shi, ya zo ya tarar a Duno muna fuskantar ibtila'i. Allah ya jarabce mu da matsalan rashin tsaro, kuma ya taka rawan gani sosai domin ya ba mu tsaro. Kuma bayan haka, A zuwan shi a lokacin nan ba mu da police station abin da ya tashi Kafi zuwa wuraren Ishau. Amma da yardan Allah muna da su 'yan banga. To kuma mun yi zama da shi, mun roki alfarmansa, kuma ya yi mana alkawari ya cika. Domin sanda ya samar mana da ababen hawa wanda su jami'an tsaro za su samu su yi zirga-zirga da su domin samun sauƙin al'amuran rashin tsaro. Na ɗaya kenan. So akwai polling unit kama guda hudu wanda mun samu matsalan boreholes. Wani za ka gan damuwan shi babu kai kwata-kwata, wayansu kuma za a canza pipes ne completely. So ya gyara mana borehole a IE Muazu polling unit, ya kuma gyara mana borehole a Makama polling unit, ya gyara borehole a Dangaladima polling unit, da kuma wanda aka gyara a bakin kasuwa polling unit. Na fari, muna da kukan rashin wuta a gari, wanda shi kansa ya nuna mana cewa yana da abin da zai iya yi. So kwanaki har ya aiki wasu suka zo har ward headquarters namu, aka duba transformer namu kuma an dauka. Kuma ya tabbatar mana za a gyara wannan transformer, kuma in Allah ya yarda wutanmu will be restored.
Honorable Aminu Umar Yandayi also extended the dividends of democracy to Adun Ward. Among these dividends are the donation of four motorcycles to vigilantes, reactivated four boreholes, and prioritized security. He also supported women with grants to boost their businesses. We had Honorable Ibrahim Sabo, Councillor, Isa Yusuf, youth leader, and Hannah Idi, woman leader, on ground for proper enumeration of Yandayi's projects with evidences in Adun Ward.
To yau dai ina matuƙar farin ciki da wannan kira da wannan da aka neme mu mu yi jawabi. Tsakanin mutum da Allah, ni da na zo kansila na aiki da shi Honorable Aminu Yandayi, da muka farko zuwa, mun zo ne mun samu council ɗin ba wani abu a ciki. Sai ya kokari ce mana ya je mu duba borehole kama guda hudu haka wanda ba zai sama da 250,000 ba, da ya kokari ya gyara mana sa. Mun je mun duba yanda shi chairman nawa ya bata unit guda hudu, mu da shi chairman ɗin da sauran mutane na wards muka bi, muka duba wannan borehole ɗin nan. Shi Honorable Aminu Yandayi ya yi kokari ya gyara mana wannan borehole ɗin nan guda hudu a Adun wards. So akan haka sai muka yi farin ciki sosai a wannan.
Matasa, kin san duk inda ake matasa suke da rahi. Abubuwan kalubalen da muke facing shine irin skill acquisition, a empowering matasa don su samu abin nan. Babu aiki, muna nan dai an yi makarantu, ana nan.
Godiyan da zan masa shi ne Ubangiji Allah ya ƙara masa tsawon kwana, abubuwan da bai iya yi ba, Ubangiji tunda Allah ya sa ya sake dawo mulki, Ubangiji Allah
ya sa abubuwan da bai iya yi ba ya yi mana.
Gaskiya lokaci da chairman ya ba muna cikin zirga-zirga. Yana so ya fara aiki sai ga zirga-zirga, ba ana gudu a bar gari. Abin da su chairman ya riga ya faɗa da shi kansila nawa, magana da nake ba zan iya in ce wai in kara wani ba, domin abin da na yi niyyar faɗa shine sun faɗa. Amma saboda rashin zaman lafiya shine ya sa chairman bai samu shigowa ya yi komai duka abin da ya kamata ya yi ba. Amma yana shiri kuma yana da taimako. In ya ji mara lafiya ko rasuwa haka, yakan yi kokari ya yi taimako. Kuma a ɓangaren mata yana kokari ya ce mana zai zo ya zauna da mata ya yi abin da ya kamata, kuma yakan ba da waɗansu 'yan abin rufe asiri kamar zannuwa haka. To amma ba zaman lafiya, za a je gari ba mutane. Amma godiya ga Allah, mun gode wa Allah yanda Ubangiji Allah ya sa ya yi mana taimako. Muna kwanta yanzu ba damuwa, har ma ko da daddare za mu yi tafiya ba wanda zai yi fargaba. Wannan ma ya fi zaman lafiya, ya fi kuɗin da zai ba mu. Da ko da ma zai ba kowane gida mota, ko da ba kowane gida kuɗi, ba mu ga riban shi ba. Za ka hau mota sannan kana gudu da shi zuwa daji. Amma inda kowa da kowa yana kwanta lafiya, to ya ba mu kuɗi dukkanmu kenan.
Seeing is believing.
We were at the office of the National Drug Law Enforcement Agency, NDLEA, and Nigeria Security and Civil Defense Corps, NSCDC, Paikoro Outpost, to physically have an interface with the security officers and the environment. AC Saidu Al-Hassan Shagwa and IC Loyi Steve Bello were at hand. They both described Honorable Aminu Umar Yandayi as having excellent human relations with his council members and themselves too as security personnel posted to Paikoro Local Government. AC Saidu Al-Hassan Shagwa said the council chairman offered timely support and encourages them to be focused on maintenance of law and order. They asked for improved roofing of the command's office and the need to have divisional accommodation.
Paikoro, yes, is also bedeviled with a lot of drug issues. And when I came on board, what I did was to apply to the NDLEA office, and I got approval. We fixed an office for them, and they came and inspected, and they deployed their men to help us fight those people who deal in drugs, who sell, those people who are doing the business of drug dealing and all of that. And those people who also take these Indian hemps and all of that. It's also a fight that I won't take lightly and that we're on, because if we allow these children to all become drug addicts, the investment we are doing in schools will become useless, because it's not drug addicts that will be in classrooms. So, and that is why we had to lobby to have a drug law office in Paikoro, and today we have one in Paikoro. And all these were towards ensuring that we have a better community for us and for our people in general.
As a reminder, Paikoro Local Government Area, which has 11 wards with 232 polling units, was created in 1991 to bring government closer to the people, thereby enhances faster development by General Ibrahim Badamasi Babangida's military regime. Honorable Aminu Umar Yandayi just had first tenure of 3 years and has just been re-elected for yet another tenure of 3 years at a stretch as its council chairman. Certainly, more dividends of democracy spiced with more projects and good governance awaits the people of Paikoro Local Government Area.